Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Tunani ya tsaya akan kitawa, ya kasance ko yaushe muna a tare.
Zan kasance ko yaushe muna a tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizon Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Mama Zainab ta ce wa Hindu ba za ta ƙara kwana ko ɗaya a cikin gidan nan ba. Haka za ta bi mijinta su tafi, tunda ita ta ga alama kunnen ƙashi ne da ita. Kuma wallahi idan ta ji an ce ta yi wa abokiyar zamanta wani abun ko kuma shi Kalifan, sai ta zo gidan ta zane ta. A cewar ta, wannan dukan da ta sha kaɗan ne akan wanda za ta yi mata a gaba. Nan Maman Amnat ta ce za su raka ta ita da Baba Ɗahara su kai ta gidan. Mama Zainab ta yi rantsuwa ta ce wallahi babu wanda zai raka ta, ta bi mijinta kawai su tafi. Haka babu yadda za a yi, Khalifa ya ɗauki matarsa suka tafi. Su Maman Salis suna ta faman ɗaga mata hannu. Baba ya wale ransa fes, burinsa ya cika na ganin cewar auren jariran nan ya tabbata. Haka ya shige gida ya rufo ƙofarsa, a nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Su kuma su Dadi Muktar suna can zaune a cikin ɗaki da Baba Ismail suna cin abincinsu kamar yadda suka saba. Zukatansu falfarin ciki, hira kawai suke yi hankali kwance. Sai bayan sun gama ne suka fito, ita ma Baba Ɗahara har ta yi musu bankwana ta wuce gida, zuciyarta cike da tunano Baba Yawale. Dan zaman da suka yi yau tare da shi ba ƙaramin tsaya mata yi a rai ba. Don haka tana murmushi ita ma har ta shige gidanta. Ta rufo shi da yake jikokin nata sun gama hutunsu sun koma. Dadi Salis ya shiga motarsa shi da mamansa da kuma maman Amnat suka wuce gida. Sai da suka fara ajiye maman sannan suka yi bankwana suka wuce nasu gidan. Baba Ismail kuwa har ƙofar gida ya raka yayan nasa sannan suka yi bankwana ya dawo cikin gida. Shi kuma Dadi Muktar ɗin ya wuce, kowa zukatansa cike da farin ciki a wannan dare. Tun ba Mama Zainab ɗin ba da Baba Ismail, kwana cikin farin ciki kuwa haka suka yi shi. Khalifa kuwa tun da aka kawo Zara gidan bai tako kafarsa ba. Dan a waya ya kira ta ya faɗa mata cewar ya tafi Abuja kamar yadda ya faɗa wa su Dadi Muktar da mominsa tun lokacin da yake cikin tasku kwana 2 da suka wuce. To sai fa yau a rana ta uku da tarewar Zara a gidan ya duro a cikinsa. Da kansa ya kai Hindu har ɗakinta tana kuka kuwa, wanda shi har ya sare wa rarrashinta. A haka ya ƙyale ta sannan ya sake saukowa ƙasan falon. Ya sake ganin babu kowa a cikinsa kamar yadda suka wuto shi yanzu. Banda ƙarar TV baka jin motsin komai a ciki. Ya fito ya saka jallabiya ya shimfiɗa sallaya ya fara sallah. Zara kuwa tun shigowarsu cikin harabar gidan take tsaye ta saman window tana kallon su. Kallonta ta mai da shi ga Hindu ganin yadda ta ƙara mata haske da kyau gami da cika irin ta manyan mata. Haka kawai ya sa ta ji wani sabon tsanarta a zuciyarta. Ranta ya ɓaci sosai. Babu shakka kuwa tare da ita ya tafiyar Abuja tun da gashi sun dawo gida tare. Amma a fili murmushi ta yi lokacin da ta tuno kalar tarkon da za su datsa mata muddin Malam Lamma ya dawo. To tabbas tata ta ƙare, sai ta ga ƙaryar feleke da rashin mutunci gami da mannewa miji. Ganin sun yo cikin falon gidan, hakan ne ya sa ta komawa bakin gado tana zaune. Sai ga kiran Hajiya Firdausi ya shigo wayar tata. Tsaki ta yi tare da furta, "Tsohuwar banza, ni fa yanzu baki da wani amfani a wurina. Tunda har kin yi sake kin mallaka min ɗanki." Tsaki ta ƙara ja tare da katse wayar, kai tsaye ta kirawo mamanta Hajiya Hadiza. Kamar jira take uwar ta ɗauka, nan ko ta fara da cewa, "Momi, ni fa nacin kiran da wannan tsohuwar ƙawar taki take min ya fara isata. Haba mace sai nacin san ɗa na masifa, kullum fa sai ta tambaye ni ya dawo daga tafiyarsa ko kuwa. To cinye shi zan yi idan ya dawo ne? Tunda abin da take tunani ba zai faru tsakaninmu da shi ba yanzu, ni wannan ba damuwa ta ba ne, don ina da madadinsa. Haba haka kawai mata tana nema ta takura min?" Hajiya Hadiza ta ce, "Ni ma na ga take-taken matsiyaciyar tunda aka yi auren nan take yawan saka mana ido. A duk inda ta ji na ce zan je, to ban sanar mata ba ko tana zargin za mu yi wa ɗanta wani surkulle ne bayan idanunta oho." Zara ta ce, "Ya bar tsinanniya. Allah kuwa idan ta zo gidan nan ko fuskata ba za ta gani ba har ta gaji ta bar gidan." Hajiya Hadiza ta ce, "A'a, kada ki yi hakan. Ke yarinya ce, kina da ƙarancin tunani. Ai bari za mu yi Malam Lamma ya dawo sai mu je tare da ita a gama da matsalar kishiyar nan taki. Idan ya so ita ma Hajiya Firdausin sai mu je daga baya. Mu sa a yi mata zama ɗaya, a tura mata baƙin aljani ya zamana ba ta da wani amfani a rayuwarta.
Wanda a haka za ta yi ta ganin muna juya ɗanta, babu abin da ta isa ta yi mana kuwa. Kin ga shi kenan, sai ki sabuwar duniyarki, ke da mijinki hankali kwance, babu mai sa muku ido. Dariya Zara ta saki har da wani ɗan ihun murna ta ce, "Wayyo mama, kin kawo shawara. Dan wallahi ga dukkan alamu irin su Hajiya Firdausi ne ke shegen sakawa matayen 'ya'yansu idanu su rasa sakat. Wallahi ne kan ba zan iya ba momi. Gara da zaki yi min maganin jarababbiyar wannan matar. Har baƙin ciki ya sa ta haɗe zuciya ta mutu, kowa ma ya huta. Ke dai kawai mu jira Malam Lamma ya dawo mu san abin yi. Amma yanzu kada fa ki nuna mata wani abu da ya danganci raini. Mu ba sannu har mu yi aikin nan. Dan in kika ce za ki gwada miki rashin mutuncinki har ya fusata ta, za ta iya ƙin zuwa wajen malam ɗin. Kuma za ta iya sawa miki saki. Kuma kin san ba zai yi musu ba tunda daman ba wai son ki yake ba. Kin sani ke ma, dan ba shi da yadda zai yi ne da iyayen nasa. Shi yasa ya yarda da wannan auren. Don haka ki san yadda za ki yi mata magana, da fatan dai kin fahimce ni ko?" "Ina, ai kada ki ji komai momi, na fahimce ki." Hajiya Hadiza ta ce, "Yauwa, ki dai kiyaye kamar yadda na ce mikin." Daga haka ne suka ajiye wayar. Zara tana ajiye wayar kuwa sai ga kiran Hajiya Firdausin ya sake shigowa wayar tata. Figar wayar ta yi ta ɗaga ta ƙi cewa komai, sai hararar wayar take. Hajiya Firdaus ta ce, "Lafiya dai Zara nake ta kiran wayar ki kin ki ɗagawa? Ƙarshe ma sai na ji ta katse." Cikin maganar gadara Zara ta ce, "Eh, na yi baƙuwa ne, wayar na hannunta, shi yasa kika ji hakan." Sam Hajiya Firdausu bata ji daɗin amsar da Zara ta mayar mata ba, amma sai ta daure ta ce, "Ba wani abu ba ne yasa na kira ba, na kira wayar mai tsada ne na ji ta a kashe, kuma yanzu dadinsa da ya shigo gida yake ce min ya dawo daga tafiyar da yi. To shine na ce idan ya dawo nan gida, ki ce masa ina son ganinsa, don kwana 3 kenan rabon da na saka shi a cikin idanuna." Taɓe baki Zara ta yi, ta wani hura ƙofofin hancinta, sannan kai tsaye ta ce, "Ban gan shi ba, bai shigo ba, amma idan ya shigo in ban manta ba zan faɗa masa, don kin sani da yawan mantuwa." Tana gama faɗan hakan kuwa bata jira komai ba ta kashe wayar, ta bar Hajiya Firdausu da ke zaune a cikin falon da yin sakato da baƙin cikin mamakin Zara, wadda ta gama gaza gane inda yarinyar ta dosa. A haka ta miƙe, jiki babu ƙwari, ta koma cikin ɗakin Alhaji Muktar tana masa ƙorafi na har yanzu Khalifa bai shigo ya ganta ba. A nan Alhaji Muktar ɗin ya nuna mata wataƙila ko ya gaji ne, amma ya san zai yi wuya gobe bai shigo ba. A haka ta kwanta dai zuciyarta babu daɗi, ga damuwar son ganin Khalifa ga kuma takaicin Zara. Hindu kuwa tana ganin fitar Khalifa daga ɗakin nata, ta wance kalar da gyalanta ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa saboda duk jikinta babu daɗi. Tsabar kukan da ta sha ne yasa take jin uwa zazzaɓi na kama ta. Nan ta yi alwala ta fito ta yi sallarta. Ta buɗe inda ta ga kayanta suke, nan ta zaƙulo wasu riga da wando na barci ta saka. Ta ƙaro ƙarfin iskar ɗakin tare da kashe fitilar da ke gefenta. Ta hau gado kenan ta jawo blanket tana shirin rufe rabin jikinta, ta ji ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Saurin kwanciya ta yi tare da limshe idanunta uwa mai barci. Tsayawa yana kallonta. A hankali ya miƙa hannunsa ya kunna hasken ɗakin, wanda nan da nan haske ya gauraye ɗakin dukkaninsa. Kusa da gadon ya ƙaraso ya sa far tare da ɗan girgiza kafaɗunta yana faɗin, "Lollipop, taso mu je falo mana. Ina so na haɗa ku ne ke da Zara mu yi magana gudun shiga haƙƙin wata ko?" Aiko tana jin hakan wani takaici ya ƙume ta, don haka tuni ta wartsake daga barcin ƙaryar da take yi, ta miƙe zaune, ta watsa masa harara ta ce, "Na hutashe ka, ba sai ka sha wahalar magana ba, don ina tunanin bai wuce rabon girki ba ko? To kawai ka je, na yafe, ka je can a sha amarci lafiya." Tana gama faɗin hakan kuwa ta yi kwanciyarta. Wani mummunan ɓacin rai maganar tata ta haddasa wa Khalifa. Tunda yake da ita bata taɓa ɓata masa rai kamar haka ba. Wai ita wani kalar hali ne da ita haka? An doke ta, an mata nasiha da addu'a, amma duk abin nata ya shallake tunanin mai tunani. Don haka tuni idanunsa suka fara ba da kalar ja. Daman muddin ransa ya ɓaci haka ne alama a tattare da shi. Cikin zafin zuciya da fushi ya daka mata wata uwar tsawa. Nan ya sa hannu ya finciko ta daga kwanciyar da take, wanda a daidai nan Zara ta yi saurin tasowa daga kujerar da take zaune sakamakon tsawar da ta jiyo daga ɗakin Hindu. Aiko nan take ta iso ƙofar ɗakin da ke Hindu take ta lafe tana musu laɓe. Ji ta yi Khalifa ya ce, "Ki shiga hankalinki fa, kuma ki bar ganin cewa ina shanye duk wani abu da kika yi min. Ba na son na nuna miki asalin fushina. Kin kai ni maƙura fa, abin da kika furtan yanzu ya dugunzuma min zuciya baki ɗaya. Za ki san kuma kin yi wa ɗan halak hakan. Kuma abin da kike takama da shi a jikinki, ki je ki jiƙa su duka ki shanye.
An haƙura da su, don ina da wajen samun su a duk lokacin da nake so. Yana gama faɗin hakan ya tura ta saman gado, ta faɗa tana zazzare idanuwa. Ƙafarsa ya ɗora a ƙarfen gado ya ɗan sunkuya fuskarsa wacce babu annuri ko kaɗan a kanta, wanda hakan ba ƙaramin faɗar mata daga baya yi ba. Dan gani ta yi gaba ɗaya ya rikiɗe mata, ya koma ainihin Khalifan nata da ta sani, wato mara wasa da fara'a. Ni da ke a ga mafashi, dan yanzu aka fara wasan, abin da ya ce kenan ya nufi barin ɗakin, wanda da gudu Zara ta sauko ta koma wajen zamanta, zuciyarta cike da tunanin to me Hindu ta gaya masa haka wanda ya bi ya haukace da masifa lokaci ɗaya. Yana barin ɗakin kuwa Hindu ta fashe da kuka game da jin haushin kanta na abin da ta ce masa, gashi kuma ya yi fushi ya tafi. Wai ita me yake damunta ne? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Khalifa kuwa yana fitowa falo ya duba ya ga Zara, amma kuma ko inda take ma bai sake ya kalla ba, ya fice daga gidan ya shige motarsa ya kunna, wanda Hindu na jin ƙarar tashin motar tasa, hakan ya sa da gudu ta tashi ta buɗe ƙofar window tana hangensa har ya fice daga gidan. Zubewa ta yi a saman gado tare da dafe kanta tana addu'ar Allah ya kare mata shi. Hawaye suka ci gaba da zubo mata. Ta yi ta kiransa a waya amma sam ya ƙi ɗagawa. Shi ko da fitarsa kai tsaye gidansu ya je, har Hajiya Firdausu ta fara bacci. Ya yi mata waya sai ga ta kuwa ta sauko ƙasan falon ta zauna cike da farin cikin ganinsa. Nan ta hau cewa, dadinka yake ce min ka dawo, kuma na ga baka shigo ka ga mominka ba. Shi yasa na kira wayarka amma na ga ta ƙi shiga. In ce dai lafiya mai tsada na? Wani ɗan murmushi ya yi kaɗan wanda bai kai har zuci ba sannan ya ce, wayar ta wuce na barta a mota momi, shi yasa kuma tana rufe. Sauran kau da zancen ya yi gami da shafa cikinsa yana motsa fuskarsa ya ce, momi yunwa nake ji, kun rage abinci ne a gidan? Da sauri Hajiya Firdaus ta miƙe tana faɗin, mai tsada na, ai ko babu abinci sai na dafa maka. Kowane iri kake buƙatar ci kuwa, ballantana ma akwai. Taso mu je ka ci. A haka ya je ya zauna ya fara cin abincin, wanda sai da ya ci ya ƙoshi. Ba shi ne ya bar gidan ba sai wajen ƙarfe 12 na dare, sannan ya yi bankwana da momin nasa. Ya shiga ɗakinsa ya ɗebo wasu kaya ya saka a but ɗin motarsa, sannan ya bar unguwar. Ko da ya dawo gidan ɗakinsa ya shige ya yi kwanciyarsa, bai bi ta kan kowa daga cikinsu ba. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na rana ya fito daga ɗakinsa sanye cikin ƙananan kaya wanda suka ƙara haska shi sosai. Kai tsaye kicin ya nufa. Babu zato ya iske Hindu tsaye a cikin kicin ɗin tana haɗa breakfast, tana sanye cikin wasu ƙananan riga da wando jajaye da sarkin fari a jikinsu, wanda kayan suka matse ta gam sun mata kyau matuƙar gaske. Sannan ta yi gammo da gashin kanta, tuni ta koma wata 'yar yarinya. Tana ganin sa ta ji gabanta yayi wani mummunan bugawa. Da sauri ta sinne kanta tare da furta, ina kwana doctor? A can ƙasan makoshinsa yayi maganar. Sarai ya ji ta kuma ta san ya ji ɗin, amma sai yayi biris. Ina kwana doctor? A can ƙasan maƙoshi ta yi maganar. Sarai ya ji ta kuma ta san ya ji ɗin, amma sai ya yi biris da ita. Ya nufi inda ya ga wani flask, ya yi sa'a kuwa akwai ruwan zafi a ciki. Nan ya ɗauko cup yana ƙoƙarin haɗawa da kansa kenan ta yi saurin ƙarasowa gabansa. Ta ja ta tsaya tana kallonsa ta ce, ga fa breakfast nan ina haɗa maka. Wani kallo ta ga ya jefe ta da shi fuskarsa a tamke. Ya watsa mata harara gami da taɓe baki ya ce, ba na buƙatar hakan daga gare ki. Ki bari wacce kika bar wa ni za ta yi min hakan. Zuba masa idanuwa kawai ta yi tana kallo jikinta a sanyaye. Tsulum sai ga Zara ta shigo cikin kicin ɗin cikin kayan barci. Da alama tashinta kenan ko wanka ba ta yi ba. Gashin kanta a hargitse. Tana ganin Khalifa ta saki wani murmushi don ta ƙunsa wa Hindu takaici. Ta nufi wajen Khalifa ta wani shige ƙirjinsa ta rungume shi tana kwarkwasa gami da shafa sajen fuskarsa ta ce, Honey, na ga kana ƙoƙarin haɗa breakfast, ka bari na haɗa maka mana. Duk da Khalifa yana jin tsamin bakin Zara a hancinsa lokacin da take yi masa wannan maganar, amma dan kawai ya ƙuntata wa Hindu, ta ji ita ma idan da daɗi, kawai sai ya ida zagaye hannuwansa ya rungumo ta jikinsa, ya haɗa goshinsu waje ɗaya yana kallonta, ya ƙaƙaro wani murmushi wanda Zara kuwa jinta ta yi a cikin jikinsa, wanda take mafarkin samu, wanda Zara kuwa bata ankara ba, kawai jinta ta yi a cikin jikinsa. Wani mugun daɗi ne ya ziyarci ranta, ta ma manta inda take sakamakon ƙanshin nan nasa da ya baibaye ta. Rintsa idanunta Hindu ta yi da ƙarfi tare da rintse wuƙar da ke hannunta a cikin tafin hannunta, wadda hakan ya sa ta saki wata 'yar ƙara sakamakon yankewa da ta yi da wuƙar kaɗan. Da sauri suka kallo ta kuwa. Tsaki ya ja, ya janye jikinsa daga jikin Zara ya ce cikin murmushin mugunta, Sweet Zara, soya min indomie da ƙwai, ki haɗo min da tea ina falo. Don Allah ki sauri, fita nake so zan yi yanzu. Da sauri Zara ta amsa da to honey an gama.
Yana gama faɗin hakan ya fice abinsa. Yana fita kuwa Zara ta kama yin wata miƙa tana faɗin, "Ina ruwan honey na, duk ya biya gajiyar da ni. Gaskiya na yi dace da samun gwarzon namiji ɗaya tamkar da dubu." Ɗagowa Zara ta yi ta dubi Hindu da take naɗe hannuwanta da tishu. Nan ta taɓe baki ta fara aikinta. Kukan zuci kawai Hindu take yi tana ci gaba da dana sani a ranta. Yanzu gashi wannan figaggiyar Zaran ta gano ba sa shiri, ita kam ta shiga ukunta. Haka ta daure ta ci gaba da aikin wanke kayan da ta yi amfani da su ba tare da ta ba wa Zara damar fahimtar damuwarta ba, gudun kada ta raina ta. Gani ta Zara ta kwashi kayan girkin nata da ta gama haɗawa ta bar kicin ɗin tana tuntsira mata dariya gami da rera waƙar a hanye wata tafi wata. Nan ta ji kwata-kwata breakfast ɗin da ta haɗa ma ya fita daga ranta. Nan ta bar shi ta fito falo, nan ma ta sake cin karo da wani kayan takaicin. Dan Zara ce ta gani zaune gandandan a saman cinyar doctor tana bashi breakfast ɗin a baki. Ɗauke fuskar ta yi lokacin da suka haɗa ido da shi, ta yi saurin hayewa ɗakinta. Ta zube a saman gado tana sharar ƙwalla. Wasa-wasa yau kwana 3 kenan babu abin da Zara da doctor ke ƙunsa mata bayan takaici. Muddin yana gida to za ta yi ta ganin sa a falo tare a jikin juna. Don ta lura Zara ɗin ma ta fi rawar jikin shige masa akan shi muskilin naku. Wanda a ɓangaren Zara kuwa ta yi mamakin yadda Khalifa ke ririta ta a falo in suna tare, musamman ma idan ya lura Hindu na wajen. Duk girmanta ɗin nan da ƙibarta har goya ta yake yi suna wasa da dariya, amma da zarar ta shiga ɗakinsa za ta ga babu fuska kwata-kwata, uwa ba shi ba. Ko jikinta baya marmarin taɓawa. Ita ko takan taɓe baki ta ce, "Haka nake so ai, daman ka yi komai lokacinka ne, ni ma nawa lokacin yana nan zuwa very soon." Takan bar masa ɗakin nasa, tun ba ma idan ta ga yana harare-harare gami da ɗaure rai har tsorata ta yake yi. Yau ma kamar kullum da misalin ƙarfe 6 na maraice, Zara ta ciyo wata kwalliya da wasu ƙananan kaya. Cikin taku ta iso nan falon inda Khalifa ke zaune a saman kafet, ya tasa laptop ɗinsa a gaba yana aika wani saƙo. Zama ta yi a gefen ƙafafunsa tana shirin magana kenan sai ga Hindu tana saukowa daga samanta cikin shigarta ita ma na ƙananan kaya. Duk yadda ta yi takunta sai jikinta ya girgiza. Tun daga Khalifa har Zara, ƙarar takun Hindun ne ya ja hankalinsu suka juya gare ta. Kasa janye idanunsa Khalifa ya daga kanta gaba ɗaya. Dan ji yayi tana shirin birkita masa lissafi har yana shirin manta abin da yake yi kuwa cikin laptop ɗin nasa. A hankali ya ɗauke idanunsa ya maida kan laptop ɗin, ya ida tura saƙon. Amma kuma ya ƙi sake duban inda Hindun take, sai ma wata folda da ya buɗe ta hotunan gidaje yana dubawa ɗaya bayan ɗaya. Tsaki Zara ta yi ta wani ɓata fuska, ta ɗan ji haushin shigar da Hindun ta yi. Shegiyar yarinya mai masifaffen kyawu, uwa ita ta zuba wa kanta sura. Dubi da take neman janye masa hankali, duk da ta san ba shiri suke da juna ba. Abin da Zara ke cewa kenan a ranta, yayin da sarai Hindu ta lura da kallon da Khalifa ya yi mata. Haka ma ta lura da ɓacin ran Zara. Don haka murmushi ta saki a ranta take furta cewa, Zara kenan, kin ɗauka ke kaɗai ce kika iya salon duniyanci wajen janye hankalin miji? To ko kin yi kaɗan, don ni ma mace ce. Na gama jurar duk wani iskanci a gidan nan na salon barikinki. Ni da ke za a ga wadda zai yi nasara a gare shi. A haka ta ƙaraso gabansu cikin tafiyar ta yanga, babu ɓata lokaci ta yi masauki a saman ƙafafunsa da ke mammiƙe a kan kafet ɗin. Da sauri Zara ta kalle ta, sannan ta juya ta kalli Khalifa ɗin da ya ɗago shi ma ya sake zuba wa Hindu idanunsa. Kawai yana kallon ta yadda take sakar masa wani fitinannen murmushi. Ɗaure fuskarsa ya yi ta mau yana ƙoƙarin ture ta, nan ko ta yi saurin riƙe shi. Ta maraice murya, kai a langwaɓe tana turo masa ƙirjinta da ta san su ne burinsa. Nan ta fara cewa, "Please doctor, ina son yin magana da kai." Sake haɗe girar sama da ta ƙasa ya yi, sannan kafin ya ce wani abu Zara ta yi saurin cewa, "Kamar yaya kina son magana da shi kuma? Sai ki bari in riga ki faɗin tawa buƙatar don ni ma ina da ita." Kallonta kawai Hindu ta yi a banzace bata ce mata komai ba. Ta dai ƙara kallon Khalifa da ke kallon fuskarta a maraice. "Please doctor, maganar tana da girma." Nan ma Zara ta dube shi cikin muryarta sama-sama don ita bata tsara magana a hankali ba ta ce, "Honey, ka manta yau ne za mu je gidanmu?" "Ya isa Zara, bari na fara jin uzurinta sannan, tunda ta riga ki faɗan hakan." Abin da Khalifa ya ce kenan bayan janye idanunsa da ya daga Hindu ya mai da su ga ita Zaran. Turo baki ta yi ta ce, "Haba honey, yau fa ne na ce maka." "Zara, ki tsaya mana, da Allah tashi ki bani guri. Idan ya so sai ki faɗi uzurin naki idan ta gama faɗan nata, saboda kin san na tsani jayayya ko? Je ki kawai." Haka Zara ta miƙe jiki babu ƙwari ta hau samanta tana waiwayensu.
Zuciyarta cike da takaicin kunyar da ya bata yau. Ko da ta shiga ɗakin laɓewa ta yi tana hango su. Sai dai kash, ba ta jin abin da suke faɗa, amma a haka ta tsaya ta zira musu idanu. Zara na barin wajen ya juyo yana kallonta da ɗan wani ɗaurarren fuskar tasa, ya yi mata alama da ido akan ta faɗi uzurin nata ya ji. Hindu ko duk sai ta bi ta dabarbarce ta kasa nutsuwa, banda faɗin babu abin da ta iya faɗi. Zamewa ta yi ta koma gefen jikinsa, ta shige ta ɗaura hannuwanta a saman laptop ɗin nasa. Ita ma tana kallon hotunan. Hakan ne ya sa Zara barin inda take da sauri don takaici. Baki da abin da zaki ce ne don yana da abin yi. Shiru ta yi kawai ta ma miƙe zaune tana kallon sa. Idanunta sun yi narai-narai, zuciyarta cike da nadamar abin da ta yi masa. So take ta bashi haƙuri, amma ta rasa ta inda za ta fara maganar. Babu zato ta ga ya miƙe tsaye ya kwashe laptop ɗin nasa zai bar wajen. Aiko da sauri ta sha gabansa cikin rawar murya ta ce, "Yayana, don Allah ka yi haƙuri akan abin da na yi maka. Ka yafe min, na tuba, na bi Allah da manzansa. Ka yi haƙuri, ka yafe min please." Ta yi maganar hawaye sun cicciko mata. Gani ta ya yi mata wani wulaƙantaccen kallo, ya taɓe baki gami da ya matsa fuskarsa. Tare da jan wani dogon tsaki ya yi wucewarsa ya haye samansa. Allah sarki, da gudu ta bishi tana zub da hawaye. Sai dai ina, kafin ta kai inda yake har ya shige ɗakinsa ya rufe ƙofar har da murza mata ki a jiki. Nan ko ta silale a wajen ta zauna tare da haɗa kai da gwiwa tana ci gaba da sakin wani sabon kuka mara yankewa. Ganin da ta yi ba shi da niyyar buɗe ƙofar ne ya sa ta sakin wani ƙarar kuka wanda hatta Zara da ke cikin ɗakinta sai da ta jiyo ta. Aiko da sauri sai ga ta kuwa ta fito ta tsaya daga nan saitin ƙofar ɗakin tana sakin wata dariyar mugunta tana faɗin, "Kai kai, daɗina da gobe saurin zuwa. Yanzu wata banza ta sa aka gama ƙona min rai a banza a wofi. To ashe ita ma nata na nan tafe. Da na san hakan ma za ta faru, da ban yi saurin ɓata raina ba wallahi. Gashi yanzu an wanke min ita tas. Maybe ma duka kika shayi wulloki waje ko? Abin gwanin burgewa, na ji daɗin ranar nan wallahi." Nan ta dankara wa Hindu zafafan maganganu masu ɗauke da ƙasƙanci. Amma ta ita Hindu kam sam Zara ba ta gabanta, don ita abin da ya dame ta shi ya dame ta. Shi yasa kawai ta ga babu dalilin da zai sa ma ta biye mata. Don ita kam yanzu bata ɗauki Zara ma cikakkiyar mai hankali ba. Don haka miƙewa ta yi daga wajen ta goge hawayen fuskarta tare da watsawa Zara kallon tsana da ƙyama, sannan ta ce, "Uwa da uba sun bani tsaftatacciyar tarbiyyar da ko ina na ga babban mahaukacin mutum ko kallon inda yake ba zan iya ba gudun kamuwa da jahilci kalar nasa kuwa. Don haka ina umartar ki a shawarce, ki je ki samu karya abokiyar haushin ku yi ta yi, amma ba dai ni ba. Na wuce class ɗin musayar harshe da kishiya, kishiyar ma musamman ballagaza kamar ki. Kuma ki sani doctor na da kike takama da wai kin samu power a gunsa, kike wani ɗaga min kai kina hura hanci. To ki sani ganin dama ta ne na bar shige masa har ya sa hakan ya faru. Tunda yanzu na yi nufin ya dawo gare ni, to ina tabbatar miki da cewa ruwa sai sun miki wuyar haɗiya kuwa a makoshinki a cikin gidan nan. Dan in baki wasa ba da kanki zaki bar gidan nan da ƙafarki. Domin dama aransa na baki, kuma aron nasa da na baki photocopy ɗinsa ne, domin kuwa original ɗin yana wajena na damƙe shi a tafin hannuna. Da fatan kin ɗauki darasin karatun nawa ko? Ni na wuce dan ba zan iya tsayawa sauraron wannan haushin naki ba irin na manyan karnuka." Tana gama faɗin hakan kuwa ta zagaye ta ta shigewar ta ɗaki. Aiko Zara cikin zafin zuciya na kalar zafafan maganganun da ta ji Hindu ta gama danƙara mata su cikin ruwan sanyi. Yasa nan take kuwa ta yi ta sako ruwan bala'i tana ƙunduma uban zagi na munanan ashar wanda sak 'yar bariki zaka ji tana sakin kalar wannan zagin. Tana yi kuwa tana dukan ƙirji, bakinta na fitar da farin kumfa. Ganin da ta yi babu wanda ya san tana yi ne yasa ta haɗiye masifar tata. Ta koma cikin ɗakinta tana ci gaba da zagin Hindu. Don haƙiƙa maganganun da ta yaɓa mata sun taɓa mata zuciyarta matuƙa. Jiya ta yi gidan ya yi mata zafi, tuni ta ɗaura after dress a saman kayan da ke jikinta. Ta ɗauki key ɗin mota ta shiga. Bayan ta kira Hafiz ta ce su haɗu a hotel ɗin da suka saba haɗuwa. Hindu kuwa na jin ta bar wajen da wasu mintoci nan ta yi saurin ƙara fitowa ta koma bakin ƙofar ɗakin Khalifa. Daga ciki wajen ƙyauren ta rakuɓe ta zauna gami da dunƙule jikinta waje ɗaya. Ta sanya fuskarta a cikin gwiwoyinta. Zuciyarta na ci gaba da yi mata zafi na ciwon fushin da yake yi da ita. Ta rasa ma me ke mata daɗi a cikin rayuwarta. Tana nan zaune har ta fara jiyo kiran sallah daga babban masallacin da ke unguwar. Sake lafewa ta yi a wajen ta kwanta. Babu zato ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Kafin ta yunƙura ta janye jikinta daga jikin ƙofar. Ina don har ta faɗi ƙasan. Ta ce, "Wayyo Allah."
Lokacin da ta miƙe zaune tana tattaɓa damtsen hannunta da ta faɗi a kansa. Bin ta yi da kallo cikin mamaki na tunanin kadda ya fa a ce yarinyar nan tana wajen nan zaune tun ɗazu. Gashi yanzu duhun magariba har ya fara yi. Ganin da ta yi ya ɗauke kansa daga gare ta yana ƙoƙarin tsallake ta ya wuce, wanda ga alama masallaci zai je tun daga darduma nan a hannunsa. Aiko da sauri tare da durƙushewa a gabansa ta rungume ƙafafunsa tsam a cikin ƙirjinta tana matsar ƙwalla take faɗin, "Please doctor, ka yafe min, na rantse maka da Allah na ce ba zan ƙare maka rashin kunya ba. Ka yarda da ni, ba zan sake ɓata maka rai ba. Na yi maka alƙawari." Ƙwace ƙafafunsa ya yi har tana faɗuwa ƙasa, bai ce mata komai ba ya ficewarsa masallaci. Tashi ta yi daga wajen tana share hawaye, ga kuma yadda take jin kanta na wani mummunan sara mata zuwa lokacin. Banɗaki ta wuce ta shiga tare da yi alwala ta fito ta yi sallar. Ta jima ba ta ɗago ba tana kai kukanta ga Allah cikin sujjadarta ta ƙarshe na roƙon Allah ya sanyaya zuciyar doctor ɗin nata. Ba ita tashi daga wajen ba sai da ta yi sallar isha sannan ta miƙe ta cire dogon hijab ɗin jikinta ta yi wanka ta dawo saman gadonta ta kwanta ta yi lamo idanunta a rufe. Ji ta yi wayarta da ke gefenta ta ɗauki ƙara. Buɗe idanunta ta yi a hankali gami da miƙa hannuwanta ta jawo wayar. Lambar Sa'a ta gani. Da sauri ta yi ƙoƙarin miƙewa zaune ta ɗaga wayar. Tun kan ta ce wani abu nan ta jiyo dariyar Sa'a ɗin cikin tsokana take cewa, "Uwar gidan Dr. Khalifa, ya kike ya amarci? Na bugo ne na goge laifina, na san cin mutunci da zagi daga bakinki sai dai na toshe kunne na tunda na yi miki tonon silili. Sorry ƙawata, ba zan juri ganin iyayenmu cikin damuwar rashin ganinki ba. Na ɓoye musu alhali na san inda kike. Shi yasa ta ranar da kika dawo, duk da na san kin dawo, wato doctor ya je ya ɗauko ki, na ƙi kiranki. Na bari ne daman a ɗan kwana biyu idan kin huce sai na kira. Dan na san ni da ƙawata ba ta ɓaci. Ki yi haƙuri, yi wa kai ne shi yasa na yi hakan." Wani murmushin dole Hindu ta ƙaƙalo, don kuwa tabbas ta yi niyyar wanke Sa'a tunda ta yi mata wannan tonon sililin. Amma ina, yanzu ta rusa budget ɗin komai don labarin kuwa ya riga da ya sha bamban. Don yanzu ita kawai abin da take buri bai wuce a ce ta samu mafita ba wacce za ta shawo kan doctor ɗin nata. Shi yasa ta ce, Sa'a kenan. Da kika sani, yanzu na yi sanyi. Wallahi ina cikin matsala Sa'a, yaushe za ki shigo ne?" Sa'a ta ce, "Cap, ke ɗin da ba kya ɗaukar shawara? Ai ni na daina baki shawara tunda ba ɗauka kike ba. In rainin hankali kawai da shegen taurin kai, uwa a garin arna kika fito." Maraicewa Hindu ta yi ta ce, "Yi haƙuri ƙawata, wallahi komai da ke min yawo a ka yanzu na ajiye shi waje ɗaya. Please ki taimaka ki zo. Dan na san ba ma bari na zai yi na zo ba yadda yake fushi da ni ɗin nan. Da sai dai kawai ki ganni." Sa'a ta ce, "To shikenan tunda kin kawo uzurinki. Kin ci sa'a, da gobe zan koma. Amma zan daure na zo da wuri ɗin da safe insha Allah kafin na wuce." Cikin murna Hindu ta ce, "Yauwa ƙawata ta kaina, ina jiran ki." A haka suka yi sallama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Sunanka ne fanawa,